In na mutu gobe ma na gode Allah. Saboda haka zancen rayuwa dai ni ba ta wagina, ba ta dame ni ba.
An haifi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata a ranar 19 ga watan Mayu, shekarar 1931 a garin Kano. Mahaifinsa Alhassan Ɗantata ya kasance ɗaya daga cikin manyan attajirai da 'yan kasuwa mafiya arziki a yammacin Afirka a farkon ƙarni na 20. Ya yi karatunsa na farko a Kano, inda ya koyi harshen Turanci da Larabci, sannan ya fara aiki da kamfanin iyalinsu tun yana ƙarami. A shekara ta 1949 ya fara aiki a kamfanin Alhassan Ɗantata and Sons a matsayin mai kula da siyan kayan gona. Ya zama babban darakta na kamfanin a shekara ta 1960. Daga baya ya kafa kamfanoni da dama, ciki har da Express Petroleum and Gas Company. Ya taimaka wajen kafa Jaiz Bank, bankin Musulunci na farko a Najeriya. Ya shiga harkar siyasa, inda ya zama ɗan majalisa a Northern House of Assembly a shekarar 1960. Bayan nan ya zama kwamishinan kasuwanci da tsare-tsare na jihar Kano daga shekarar 1967 zuwa 1972. Ya kasance a cikin kwamitin da ya tsara kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1979. Ya kasance cansila na farko na Jami'ar Alƙalam a Katsina. A shekara ta 2023, Jami'ar Ma'un Kano ta sanya sunansa a ginin School of Health Sciences. Ya samu lambobin yabo da digirin girmamawa daga jami'o'i da dama, ciki har da CON da COM daga Najeriya da Nijar. Alhaji Aminu Ɗantata ya shahara da ayyukan alheri da kyauta ga al'umma. Daga ciki akwai gina makarantu, masallatai, asibitoci da cibiyoyin kiwon lafiya. Ya gina Alhassan Ɗantata Dialysis Center a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Ya bayar da gudunmawar Naira miliyan 300 wajen yaƙi da cutar COVID-19 a jihar Kano a shekarar 2020. A shekarar 2024 ya bayar da Naira biliyan 1 da miliyan 500 ga waɗanda ambaliya ta shafa a Maiduguri. Ya ɗauki nauyin ɗalibai da dama da kuma bayar da jari ga matasa da kuma ƙungiyoyin al'umma. Ya kasance mutum mai sauƙin kai, mai son zaman lafiya kuma mai shiga tsakani a rigingimu da ke tsakanin attajirai da shugabanni. An san shi da taimakawa ba tare da tallata kansa ba. Ya kasance mutum mai tsoron Allah da adalci. Alhaji Aminu Ɗantata ya rasu a ranar 28 ga watan Yunin shekarar 2025 a birnin Abu Dhabi, yana da shekaru 94 da haihuwa, a inda hukumar ƙasar Saudi Arabia ta amince da a binne shi a garin Madina.
Mu yi wa al'umma yadda za mu dawo wa da naira darajarta don komai ya zama da arha. Ma'aikatan gwamnatin nan yanzu, maimakon a ce za a baka 10,000 ko 100,000 ma yanzu a yanzu, wallahi in aka dawo da naira darajarta aka baka 20,000, wallahi zai ishe ka, zai ishe ka. Akwai wanda an babba su kuɗi, suna da kamfanoni, suna yin kaza, suna kaza. Su ma in suka duba Allah, za a da bashin da aka ba mutum an
Rasuwarsa ta girgiza Najeriya, musamman arewacin ƙasar, inda gwamnoni da shugabanni suka bayyana shi a matsayin babban haske da Najeriya ta rasa. Alhaji Aminu Ɗantata bai tsaya kawai da kasuwanci ba, ya kasance ginshiƙin alheri da ci gaban al'umma. Ya bar tarihi ta fannin ilimi, lafiya, addini da jin ƙai. Rayuwarsa ta zamo abin koyi ga masu hali da shugabanni. Allah ya ji kansa da rahama, ya sanya aljanna ta zama makomarsa. Daga jaridar Gaskiya Alƙalami Multimedia.